Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.
Barka da hantsi na Freedom.
To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Wanda a wannan safiya ma dai shirin muke fatan dorawa kan duba da muka fara yi daga jiya kenan game da matsalolin 'yan fansho, yadda ake datse musu kuɗaɗensu da kuma rashin biyan garatuti na tsawon shekaru daga gwamnati. A yau muna so mu ji matsayin ƙungiya akan waɗannan matsaloli da suka danganci ɗan fansho, wadda bakinmu suka hada da Comrade Salisu Ahmad Gwale, shine shugaban ƙungiyar 'yan fanshon ta jihar Kano. Tare da shi a zauren akwai kuma Comrade Sha'ibu Musa Jibril, shine mataimakin shugaban ƙungiyar 'yan fansho a jihar Kano. Comrade Salisu Ahmad Gwale, shirin Barka da Hantsi na maka barka da shigowa.
Yawa, assalamu alaikum.
Comrade Sha'ibu Musa Jibril, kai ma mana maka barka da zuwa.
Jama'a, assalamu alaikum.
To, bari na fara da shugaba. Matsala ta ɗan fansho da ta ƙici ta cinyewa a kwanakin nan, za mu iya cewa bai wuci wannan yanke-yanke da ake samu a kuɗaɗen 'yan fanshan ba. Daga cikinsu akwai waɗanda sun iya danganawa har da gidajen rediyo suna bayyana ƙorafe-ƙorafensu kan halin da suka sanci kai. Sama da wata 18, 20 ana ta yanke musu kuɗin fansho. Wani naira 7,000 ne ma fanshansa, ya ce amma a ciki an datse masa naira 4,000, sai 3,000 ya tsira da ita.
Haka.
‘Ya'ya wajen 17, ‘yan mata daga ciki ana so a aurar da su, gashi babu wani aiki da ake yi a halin yanzu, babu dai madogara. Waɗansu kuma iyalansu ma'aikacin da ya aikin ya ritaya ya riga ma ya rasu, gratuity an kasa biya, ballantana iyalan su samu abin da za su jibanta rayuwarsu ta yau da kullum. To za mu iya cewa ba baki ba ne ku ga masu sauraro ta fuskar tattaunawa kan wannan matsala a cikin wannan zauri. To amma ganin tsawon lokacin da aka ɗauka daga wancan lokaci zuwa yanzu, matsalolin ba baya suka yi ba, kullum ƙarin samun ƙorafe-ƙorafe ake yi.
Gaskiya ne.
Wai mai ƙungiya take yi akan wannan al'amari ne zuwa yanzu?
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu sauraron mu, ina yi mana sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, babu shakka wannan tambayar da ka jeho mana azimu ce, kuma kamar yadda ka faɗa, in dai masu sauraron mu za su iya yi mana adalci, ai mun sha yin bayanai a baya makamantan irin waɗannan, kuma duk sanda muka yi bayani a baya muna so mutane su fahimci bayanin da muka yi musu, because babu inda muka taɓa zama muka ce babu matsala bayan da akwai ta. Mu kan matsalan nan ai mun faɗe ta, ba za mu iya lissafa lokacin da muka faɗa ba. To alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, ana ta yanke yanken fansho, ba a biyan gratuity, ba a kaza, ba a kaza, babun ta yawa, magana ta gaskiya. To amma shi an ce daman kowace yara aka ɗebo shugabanci za ɗorawa. To amma Ubangiji su ba yau babba juji kamar da Bahaushe faɗa.
Babba juji a karin magana Bahaushe ba?
To amma Ubangiji subhanahu wata'ala shine shaidan mu akan waɗannan abubuwan da muke yi, wanda yake mu mutane suke muke da jago suke da jago muke muna jagororinsu, kuma mu ne muke kula da dukkanin wani al'amura nasu. Kuma ƙungiyarmu, kamar yadda muka sha faɗa a baya, ƙungiya ce da in an duba ma abin da ake cewar wato title ɗinmu, za ga an ce mu ne senior citizen, wanda yi shekara 35 ya yi aikin gwamnati ko bari don karan kansa, ya zama kuma abin da ake cewar SR tare, kuma ana biyan kamar sile pension, ko ka karɓi gratuity ko ba karɓa ba, kana jiran a biya gratuity, ka dai zama ɗan fansho. To waɗannan abubuwan shi muka dinga kallo a baya, ko tun sanda muka shigo wannan ainihin leadership ɗin namu, muka ga akwai abubuwan da yake tafiya na ba daidai ba. A matsayinka na jagora, Ya kamata ka bincika ka ga menene abin da yake sawa waɗannan abubuwan suke zama a yadda suke a wannan lokaci. Muka bi waɗannan abubuwan kamar da na sha faɗa, muka gano matsala ce ashe a kwance a cikin harkar. Ko yanzu ma gashi na ƙara faɗa, duk mai saurare na ma ya kamata iji ni, da ɗan fanshan da ma'aikacin da wanda ma yake bibiyar mu na tausaya mana da yake yanayin da muke ciki. Ko yanzu gashi ina faɗa, muka gano wannan matsalar. A sanda aka dinga yin waɗannan abubuwan, a sannan duk da ni da wannan ainihin vice ɗina ba mu ne muke wannan harkar ba. Waɗansu ne suke da shugabancin, suke da jagorancin. Such as leadership, in ka zo dole ne ka gaji abin da ake cewa assets and liability na ainihin kowace irin mu'amala. To mu mun gaji duk waɗannan guda biyan da na yi magana su a yanzu. Saboda haka muka gano cewar ashe tun da aka yi pension law ɗin nan, kaga ga ta a wajena.
Dokar fansho.
Dokar fansho da aka yi 2007 ta fara aiki a zamanin gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau. Wannan matsalar take, akwai ma'aikatu na gwamnati waɗanda doka ta ce su kai kuɗi gidan fansho, amma waɗannan ma'aikatan ba sa kai kuɗin gidan fansho. Zan ba da misali a nan masu
Tun daga wannan lokacin kuma aka fara matsalar.
Tun a lokacin 2007 aka fara wannan matsalar. Ma'aikatan gwamnati da suka yi aikin, suke aikin gwamnati yanzu, waɗansu da yawa sun san matsalar. Wanda suka bar aiki, wasu da yawa daga cikinsu sun ga matsalar, amma babu wanda ya taɓa tunanin za ta zama matsala kuma a gidan. Ko sai a yanzu Ba a san za ta girma ba.
Za ta girmama ta kawo haka.
Saboda me? Saboda ba a tunanin cewar za mu iya shiga ciki, za mu iya tsintar kanmu a wani yanayi da za a yi ta barin aiki kuma ba ɗaukan aikin ake ba. Ita ko dokar gidan fansho, ba a defined pension muke ba, a contributory pension muke. Duk sanda aka ce ma'aikata suna barin aiki, ba kuma a abin da Bature yake cewa replacement, ba ka ɗaukan waɗansu kamar gurbin To akwai matsala, saboda ita dokar kuɗin da yake shiga sai an zo mutanen da suke shigowa gidan sai sun yi kuɗin da yake shigowa yawa a sakamakon wancan banna da ake aikatawa.
Ba a ɗaukan wasu a mai gurbin.
Ko a san da muka yi program da ainihin ciyaman ɗin hukumar fansho da kai muka yi wannan program ɗin, kuma na gano wannan, kuma da aka zo kansa iya da akan abin da na faɗa ɗin haka yake. Remittances shine matsalar gidan fansho. Ko je da kai hira da shi, wanda kai hira da shi a jiya, ai ya faɗa, ya ce a sakamakon kunnen ƙashi da ƙin kawo kuɗi hukumar fansho da gwamnati ba ta yi, wannan shine ya haifar da wannan matsalar. Kuma ma'aikatan nan mun sha faɗar su, ko a yanzu gashi za mu faɗe su, domin in ka ƙi faɗa za ka tsaya gaban Allah kai Allah bayani. Kuma kai jagoran al'umma ne, so kake yi fa a samu mafita a wannan abun. Gwamnati ta fahimta cewar tana fa karkacewa, akwai matsala fa a tafiyarta, akwai matsala a tafiyar gidan fansho, akwai matsala a game da yan fansho, akwai matsala a game da kaza. Duk wannan Allah Ubangiji subhanahu wataala da ya ba mu wannan aran lokacin, Allah ya tabbatar da dole ana neman wannan abu na wajibi akan mu mu faɗi gaskiya.
To faɗin gaskiya yana da matakai kala-kala.
Yawwa.
Ciyama. Akwai abin da za ka iya faɗar gaskiya da iya bakinka idan baka da ƙarfi na ɗaukar matakin kaiwa gaba ga mahukunta.
Na.
Wadda kai a matsayinka na shugaba da kai da kanka ka faɗa cewar babba juji nauyi na jagoranci ya baka wasu damammaki da zaka iya danganawa da shugabanni a ɓangaren gwamnati ka kuma tattauna da su.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
A yadda rahotanni suka gwada da irin bayananka ko da na baya ya gwada kana danganawa daga mahukuntan nan gwamnati, kana kuma sanar da su matsalolin nan.
No. No.
Amma tsawon lokacin nan kuma gwamnati ba ta ɗaukar maganganunka da muhimmanci, tana yin abin da ya dace a samu gyara akan waɗannan matsaloli.
No.
A tsari kuma na dokar ƙungiya akwai matakai da za a iya ɗauka a lokacin da abubuwa suka ci tara.
No. To a shi sa zan
Wadda zuwa yanzu ba mu ji ka ɗau wannan mataki.
A na ɗauka.
To To me kai?
Kai ne dai baka sani ba. Saboda kila walayin ka ba ne, ko da ke kai ma a ɓangaren jarida, tunda kai ma dan jarida ne, kada ƙarƙashin wata ƙungiyar taku, dan kai ma ba a haka kawai zana ba. Akwai abin da a kwadago mu aka karantar da mu a Congress ɗin NLC. Akwai ca guda uku: akwai cooperation, akwai contestation, akwai abin da ake cewa confrontation. Wannan guda ukun masu fasara sa fasarta, amma waɗannan guda ukun kaga mun yi na ɗaya.
Tsakanin mu da duk wanda yake da alhakin wannan abun, mun gan shi, mun rubuta, mun zauna da shi, mun yi abin da aka yi.
Haɗin kan aiki.
Duk haɗin, eh, duk mun yi haɗin kan aiki don kar a samu rashin fahimta, a samu baraka. Kaga mun yi wannan, ka gane ko? To sannan kuma akwai abin da ake cewa mu da ƙungiyar kwadago mun zauna, mun rubuta musu, mun gaya musu dukkan matsalar da muke ciki, duk abin da za mu yi mun yi a ƙarƙashin ƙungiyar kwadago. Ita kanta ƙungiyar kwadago sai ta sa ainihin ita kuma nata ƙa'idojin take ta yi tsakanin ita da gwamnati, wani a yi a gaban mu, wani kuma su yi su kaɗai, wani kuma idan Congress chairman ya samu dama da shi da ainihin wato kenan chief executive, that is His Excellency, ya gaya masa ai abin da za a yi, a same mu a gaya mana duk waɗannan abubuwan. Ka gane ko? Muna bi kamar yadda ji aka faɗa, wanda ban ji daɗin wannan abin da aka faɗa ɗin ba.
Wannan abu.
Yawwa, an shi zan faɗa. A kaga shi wanda kuka gida da shi ya ce ya bada misali a sanda yake deputy national president na ƙungiyarsa, deputy national president wanda ya kai ƙololuwa ba kenan, wanda ni ba taɓa kallon wannan kujerar ba, amma yake mana bayanin, yake haɗa mu da ƙungiyarsa, an samu matsala ta ma'aikata, ya je ya ɗauki wannan, ka gane ko, ma'aikatar ya kai ta kotu, an waye, an mai duk waɗannan abubuwan.
Misali ya kawo kowace ƙungiya tana da iko ya dai.
Ya misali Yawa, ko ce ƙungiya.
Sai ya ce kuma ku amma ba ku yi ba.
A'a.
Dan da ya ce ya shawarce kuma ku yi irin wannan, sai kuka ce ku ba za ku yi faɗa da gwamnati.
A'a. A'a, bari ka ji.
To.
Bari ka ji. Ai zai iya faɗi duk abin da ya ga dama. Ai does not mean dan na ce ni ba zan yi faɗa da gwamnati ba sai ya ce me kake nufi?
To me kake nufi da ba?
Yawa, abin da nake nufi, kaga mu muna da wannan tarin matsalar fiye da irin tasa. Matsalar yan fansho fiye da irin tasa. Kana gaya min cewar akwai matsala fa na kuɗaɗen mutane, alƙalman da ibar ba daidai ba, aje zan ba da su a yanzu daidai. Sama da naira biliyan 36. Kuɗin retirement benefit na mutane sama da miliyan 36 biliyan, ba miliyan ba ba. Kaga bai kamata irin nasa ba. Kuma wannan duk wata ma'aikata da
Wannan alƙalamin da ka faɗa shine kuɗin da kuke bi a ƙarƙashin kuke bin gwamnati To ai shi ma kuma hakan ya faɗa.
Sosai kuwa. A ba haka ya faɗa ba.
Shi ya ce.
A ya sai ka gaya mun ai tunda kace haka ya faɗa.
A tunda ka ce wai ba haka ya
Ai ba haka ya faɗa ba. Ni na ji dai ba haka ya faɗa ba. Magana ta gaskiya, masu sauraron musu suka saurare mu sun ji.
Ƙasa da haka ya faɗa kenan ko sama da haka ya faɗa?
Ni dai na ce da kai ba daidai faɗa ba.
So da aka yi haka.
Yawwa. Ka gane da aka ji. Da aka yi haka sai ya tambaye ni. Sai ce, "Comrade, ya kamata ka gane mu a nan gurin confrontation, mu ɗauki gwamnati mu kai ta kotu."
Shine ca ta uku kenan.
Yin ta uku. Ba mu zo wannan gabar ba. Saboda ya san akwai stages. C ɗin farko da C ɗin biyu a ita muke. Ba mu kai wannan ba. Yace sai mu yi wannan. Na ce ba za mu yi wannan ba.
To amma duk tsawon lokacin da aka ɗauka matsalar tana ci gaba da faruwa, ba bai kamata a ce an je ca ta uku ba.
Ka tsaya ka ji. Ai yanzu a ta ukun ake. Ko an kusan shiga ta ukun. Tun da already mun riga mun rubuta ƙungiyar kwadago kamar yadda muka faɗa masu ari, kamar yadda ka gani, kamar yadda ka faɗa, kace baka jin wannan abin da ƙungiya ta fara yi a yanzu abin ai ba mutane, ai ka faɗa masa. Ai mun ci ku. Ka gane wannan ke nufi? Ba fa zama ba mu zauna muka yi ba. Duk sanda ka ɗauki kuma wani al'amari naka ka kai shi Congress na NLC, sai ka jira kuma abin da Congress, sai abin da Congress sai. Ka ban wannan ke nufi?
To me yasa kai zaka ajiye naka nauyin tunda a matsayinka na taka ƙungiyar kuma kuna da naku yancin a karan kanku duk za ku iya?
Ai ya faɗa a jiya, ya ce ba mu da capacity na mu yajin aiki. Ba mu da barazana a gwamnati. Pension union ba ta da barazana a gwamnati. Ina so in gaya wa duk masu mu, kana so ka yi abu ne wanda zai abin da ake cewa, mutum yake cewa yield result. Idan kai wannan din.
To wai mataki na ukun ɗin nan, me yasa ba za ku iya zuwa sa ba har sai kun haɗa kai da ƙungiyar kwadago?
Ai ba ai abin da ya ai na gaya maka dalilin, na gaya maka yanzu ya kamata su kai in baka fahimta ba saboda mu sun fahimta.
Ma'ana shiga-
Abin da yake so in gaya maka, ai wannan matakin na confrontation din a zo a yi, ai duk yadda yake so a yin, ka gane ko, mu yi a tafi. Ƙololuwar abin da za ka yi magana shine ka ce a tafi kotu. In an tafi kotu, ka gane ko, how many years, how many months, how many days, how many weeks, Allah ka A'a, ka saurara.
Amma ko ba komai da ka dai yunkura dan neman haƙƙin mabiyanka, kuma za su gamsu cewar ka ɗau matakin da ya dace.
Yanzu ba su yanzu ba su gamsu ba.
Dan kare To me yasa ya suke da korafi har yanzu?
A'a. A'a, yayi wanda a'a, ɗaiɗaiku ne dai ba su fahimci abin da ke nufi ba.
Daidai
Ɗaiɗaiku ne dai ba su, kuma da ba za ka tara mutane duk gaba ɗaya kowanne kuma lamarin su zama iri ɗaya ba. Ba zai yiwu ba wallahi. In ka ce sai ka yi wannan, kana ɓata kanka lokaci. Saboda haka iya waɗannan tsirarun mutanen Su suke irin waɗannan zantukan, suke ta intimidation, suke ta abin su ba mu hana su ba.
Bar na je kurin Comrade Sha'ibu Musa.
Ka gane abin da ke nufi?
Zan dan hutar da kai shama.
To.
Comrade Sha'ibu Musa Jibrin.
Na'am.
Daidai tafiyar iri ɗaya ce, ƙarƙashin inuwa ɗaya kuke gudanar da wannan aiki.
Na'am, haka yake.
Abin da ya shafi wannan fafutuka da kuke yi.
Na'am.
Maganar da ake na cewar duka yau duka gobe fa shi ke sa bakin ba auzini tawaye.
Haka yake.
Kuma an daɗe ana ruwa ƙasa tana tsotsewa, ba wai matsala ce da aka fara ta jiya ko shekaran jiya da za a ce sabuwa ba. Matakin da kuke ɗauka a ƙungiyance, kana jin ya gamsar kuma zai iya warkar da ciwon da ke zukatan 'yan fansho a jihar Kano su gamsu cewa eh lalle kuna yin abin da ya dace don kwato musu haƙoƙinsu?
Na'am. To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Kamar yadda mai girma ciyaman ya so ya yi jawabi akan irin abubuwan da suka faru kuma suka haifar da wayannan matsalolin da suke gidan fensho yanzu. Ita matsala wato takan faru lokaci guda. Kamar karaya ne, ka karye kuma a kai ka wajen ɗori. Idan aka ɗora ka kuma sai ka zauna zaman jinya.
Kan a ɗora kan ma akwai
Kafin a ɗora kuma akwai raɗaɗi. So mai faruwa ta riga ta faru. Mai faruwa ta riga ta faru? Kamar yadda ya maka bayani, lokacin da aka kirkiro wannan dokar ta karo-karo tsakanin ma'aikaci da gwamnati domin a tada pension ɗan pension. To a wannan lokacin an tara kuɗi a gidan fensho, tara kuɗi sosai kafin ma ita gwamnati tsindama 'yan fensho a cikin wannan harka. To amma duk da haka akwai matsalar da aka bari. Matsalar nan tarihi ne, yana da tsawo, babu lokacin zan baka wannan tarihin, amma a gurguje akwai matsala a ƙananan hukumomi tsakaninsu da malaman makarantar firamare. Malaman makarantar firamare da a ƙarƙashin ƙananan hukumomi suke, su suke ɗaukan su aiki, su suke ciyar da su gaba, su suke biyan su albashi. To daga baya aka zo aka kirkiri ma'aikatar su BEB, wato board, wanda aka ce malaman makaranta su ci gashin kansu, amma kuma ba su kuɗi da albashi yana ƙarƙashin ƙananan hukumomi. To da aka zo aka yi wannan fito da wannan doka ta 2007 ta ɗayar dokar gidan fensho, hankali bai koma kan ko malaman makaranta yaya za a yi da wancan malaman makaranta su dinga ba da kasansu zuwa gidan fensho ba. Hankali bai kai kan wannan ba. Amma an tara kuɗi a gidan fensho, kuma malamin makaranta zai ritaya a bashi kuɗinsa, sauran ma'aikatan ƙananan kuma za su ritaya a basu kuɗinsu. A gane ko? Har sai da Allah ya kawo mu cikin wannan ƙungiya muka samu jagoranci. Tun ana biyan ɗan fensho 17 ga wata, ya tafi 20, ya tafi 25, aka tafi 30. Ganin an fara tafiya 30 muka ce kai, akwai matsala fa. Me dalilin da ya sa gidan fensho fara shiga wannan matsalar na rashin kuɗi, a ce ba za a biya fensho ba sai 30 ga wata? Muka tafi muka hau bincike, Allah cikin ikonsa muka gano kan cewa ashe hukumar firamare gaba ɗayanta, malaman firamare ba sa ba da kaso 17 ɗinsu zuwa gidan fensho tun daga lokacin da aka yi dokar har zuwa yanzu.
To abin tambaya anan shine, su ne ba sa bayarwa, ba a yanke musu a albashinsu?
Yau wannan Ana
Ko a'a, ana yankewa, gwamnati ce in ta yanke ba ta kawo shi gidan
Ita dokar abin ta ce ma'aikaci ya ba da kaso 8 na pensionable pay, ba wai dukkan albashinka bane. Akwai abin da ake kira albashin shi kansa, wato basic salary, da transport da rent, ko kuɗin shiga mota da kuɗin haya.
Allowance dai da suke ciki.
Eh, ba duka allowance ɗin ba ma. Akwai kuɗin abinci da kuma kuɗin yau da kullum, wato utility. Wayannan su ne allowances ɗin da ake lissafin fensho a kansu. Ka gane ko? To sai daga baya, bayan an mun gano kan cewa wayannan kuɗaɗe na wayannan mutane ashe ba sa biya su kuma local government.
In ka ce ba sa biya, akwai abu ɗaya anan.
Ina zuwa tukuna. Eh to, gwamnati su Kaso 8 ɗin nan shine abin da ake yanka nasu.
In an yanke musu albashinsu, su ai an riga sun riga sun kenan ko? To kaga su sun biya tunda an yanke musu.
Ina zuwa ka ji. Ai tsarin abin da ya kamata a yi, hannun dama ne kuɗi su shigo maka ta hannun dama su fita ta hannun hagu. Shi gudunmuwar da gwamnati za ta baka 17% za ta baka shine kaman a matsayin allowance, amma ba Riƙe shi za ka yi ba. Sai a haɗa kuma da wannan kaso 8 ɗin da aka yanka na albashi, sai a haɗa gaba ɗaya 25 sai su tafi.
sai a saka a cikin
To idan ka je ka ɗauki payslip ɗin malaman makarantar firamare tun daga 2007 da aka yi wannan dokar zuwa yanzu, babu inda za ka ga wannan 17% pension contribution da aka bayar dan shi.
Ba a yanke musu ba su?
Ba a bayar ba, amma an yanke kaso 8 ɗinsu.
Su an yanki kaso 8.
Kaso 8 ɗin ake yanka.
To nasu kaso 8 ɗin ma bai shiga asusun fansho ba, Na ƙari wanda gwamnati za ta
Yana shiga. A'a, yana shiga shi wannan. Yana shiga.
To na ɓangaren gwamnati ne da za ta
Amma na ɓangaren gwamnati wanda hukumar su za ta bayar a madadinsa, wanda kuma ya fi yawa.
Haka.
Ka gane?
Shine sau kaso 17.
Kaso 17 ɗin shine wanda ba a bayarwa.
To kaga kenan ba za a ce su ne ba sa biya ba su malaman makaranta, sai dai a ce gwamnati ce ba ta
Ai ba mu ce malaman makaranta ba sa biya ba, na ce maka ba a ba su. Ai bayarwa ake.
Haka.
Amma idan ka ɗauki payslip ɗin ma'aikacin gwamnati yanzu, ai za ka gani ga 17% contribution an bayar nashi, ga 8% ɗinsa an haɗa ya tafi 25% an bayar. Ana yi wannan a ɓangaren gwamnati, ana yin wannan, amma a ɓangaren local government nan ne matsalar take. To muka ba da shawarar kan cewa to ko da misali a ce ma ba za a kawo wannan contribution ɗin ba, wataƙila duba da yanayin rashin kuɗi, to a nuna shi a payslip ɗin kan cewa an baka. Wannan shine zai ba mu damar musamman alƙaluman actual nawa ne
abin da za ku
abin da muke bi bashi. Ka gani? An baka 70 kaso 17, an haɗa da kaso 8 ɗinka, amma abin da ya je gidan fensho ɗin kaso 8 ɗin ne. Saboda haka wannan kaso 17 ɗin kaga sai mu ɗauke shi a matsayin bashi, sai mu lissafa duk lokacin da aka samu kuɗi, in biya ma za a yi to a biya, in ma ragewa za a dinga yi dai a dinga ragewa. To kai wannan shine abin da ya faru a samu asali wannan matsala ta faru 2017 da
Shine tushen Kuma mahukunta duk ba su tsawatar an ci gaba da gyara wannan.
ba a tsawatar ba, ba a tsawatar ba. Mun kuma kamar yadda chairman ya gaya maka, 2017 da muka zo shugabanci hau kanmu, muka gano wannan matsalar, muka hau rubuce-rubuce, muka nusar da su. To ai Bahaushe yana cewa za ka iya jan doki ka kai shi bakin ruwa, amma ba za ka tilasta masa shan ruwan ba. So wannan shine abin da ya faru, kuma a kansa muke har yanzu. Kamar kuma yadda ya gaya maka, matakan da muke bi daki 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 don mu tabbatar da kan cewa gwamnati ta dawo, duk da cewa mun zauna ita tana ba mu uzuri, tana gaya mana uzurorinta. To amma uzurorin
ba su gamsar da ku ba.
Eto in ma sun gamsar da mu, ai akwai abin da aka ce doka, akwai abin da kuma aka kirkire shi na policy. Ka gane? A ɗauki policy kuma a ɗora shi kan doka, haka ba daidai ba ne.
Saboda haka ba ku gamsu dai da uzurin da gwamnati To ba ku gamsu ba.
Eh to gaskiya ba gamsu ba. Eh.
Ana cikin wannan kuma sai ya kasance an zo gabar da kuma gwamnati a fanshan ma da ake bawa mutane sai ya zama ana datsa datse ana yi yanke musu.
Eh to wannan ya samo asali ne shi kuma dalili saboda kullun ritaya ake. Mutumin da yake baka
Ya bar aiki, ba da wani ya mai gurbin kamar yadda
ya bari ko ba kamar yadda cewa mai faɗa. Ka gane? To kuma yanzu wilayarsa gaba ɗaya ta dawo wurinka, kai ne za ka yi mara. Misali yanzu a studio ɗin nan ga mu huɗu ne ko mu biyar, mu huɗu, ko ba haka wani, sai wani ya kawo mana naira 40,000. Kar mu dubi girman mukamanmu, sai muka raba 10,000 10,000. Ko da ya wuce ya tafi, kafin ya dawo sai abokan aikin guda biyu suka zo suka zauna. Da ya sake dawo sai ya sake baka 40,000. Za ka samu 10,000 da ka samu da?
Tunda mutane sun ƙaru.
Tunda mutane sun karu? Aka ba za ka samu ba. Saboda haka dole a rage, domin su ma waɗannan suna da haƙƙi a ciki. To haka lamarin gidan fensho yake yanzu. Matsawar idan ba gwamnati ta taso ta zo ta ɗebi ma'aikata sun maye gurbin mutanen da suka bar aiki ba,
sannan an ci gaba da biyan wancan,
a ci gaba da kuma ba da wancan 17% contribution. Tun mun sha faɗa kan cewa a shata mana layi.
In dai aka yi wannan za a
In an yi layi, in aka shata layi, bashi mun ji hanji ne yana cikin kowa.
To tsawon shekarun da aka ɗauka ɗin ya zama duk da waɗannan matsaloli, ga kuma mafita duk da kun kawo cewar za a iya samun waraka in an ɗauki waɗannan matakai.
Na'am. Na'am.
Ya zama gwamnatin bata ɗauka ba.
Na'am.
Sai aka ce wannan ca ta ƙarshe da ciyaman ya ce ba ku zo gabar ɗaukar ta ba, ita ce ƙarshe dai a ce za a je kotu.
A je kotu.
Kuma yadda tsarin dokokin fansho suke suna da tsaftar da ana bin su ka'idar yadda ya kamata da ba a tsinci kai a wannan halin ba.
Gaskiya ne.
To me yasa ba za ku iya danganawa da kotun dan samun maslahar al'ummar ku ba tun 2007 a ta abu ɗaya har zuwa yanzu, a ce ba za a je kotun nan ba?
To bari in gaya maka. Ai abin da sa ba za mu yi saurin zuwa kotu ba, sai mun bi dukkan matakan da ya kamata mu bi. Ai kana son ka je kotun ka kafa hujja.
Ka tafi da kotun ku kai ma hujjarka.
Ko yanzu ba ku samu hujja ba?
A'a, ba ya ba mu samu ba.
Da ya ce kana so ka
Correspondence din da muke ta yi ba hujja bane? Yanzu da muka shigo da NLC a cikin wannan tsarin ba hujja bane? Eh, kar ka manta fa ita NUP ƙarƙashin lemar NLC take. Kuma duk irin matsalar da take damunka, ita NLC babu ruwanta da kai fa idan ba ka kai mata ƙorafi ba. Ko ba haka bane? Ko da ta sani.
Kuma kun kai mata ƙorafin. A baya mun ji ta ma yi zanga-zanga.
To alhamdulillah, ashe kaga an A'a, yo kuma yaushe aka yi zanga-zangar?
samu, gashi ba samu sakamako kuma. Tun fa makonni wajen uku
6 ga wata fa aka yi.
Shi ma ya faɗa.
6 ga watan nan fa aka yi, watan Oktoba ɗin nan.
To ya kyauta a ce kuma har 17, 19.
To kuma yanzu Ina zuwa tukuna, harka ce fa ta gwamnati. Ai dole su ma sai sun zauna sun dubi lamarin. Takarda aka ba su a rubuce. Ko ba haka bane? Za su zauna su yi nazarin takardun nan da aka ba su da kuma bukatun da aka rubuta musu a ciki kafin nan su yanke hukunci.
Akwai gidan fansho da yana da kuɗi.
Na'am.
Da kuɗaɗe masu ɗimbin yawa.
Na'am.
Da aka zo aka ɗibe su aka yi gine-gine na manya-manyan gidajen can.
Na'am.
Waɗancan birane da aka yi.
Na'am.
Da a ce ba a yi wannan ba, akwai zallar kuɗin fansho a asusunta. Za a tsinci kai a wannan matsalar?
Wani ko da ba a tsinta, za a iya tsinta a yanzu. Saboda ai ita shi aka ce zara ba ta barin dami. Ko ba haka bane? Ko da kana da kuɗin a tare.
Ka tana adadin yawan kuɗin fa da aka sarrafa.
Na sani, biliyan 9 ne ma zan iya ga muku su.
To inda a ce akwai su ɗin.
Eh. To kuma biliyan 9 wanda ma za su ce kullum a biliyan 9.
Za a tsinci kai a wannan To amma ba suna juya su ana suna hayayyafa ba.
bayan mutane Suna barin aiki, suna shiga gidan fensho. Kuma
Ciyamar kwanaki ya faɗa ya ce kuna da damar juya kuɗin su iya hayayyafa.
Muna ana juyawa.
To.
A yanzu ma na gaya maka ai akwai investment. Amma kar ka manta gidan fensho zaman kansa yake. Gwamnati ba ta bai sisin kwabo da zai kula da gidan da ma'aikata da duk na'urorin da ke gidan da motoci da waye da waye. Daga ɗan abin da ake generating, ake samowa daga waɗannan investment ɗin da su ake upkeep duk wani abu da gani a gidan pension nan daga wannan ne, ba wai gwamnati ta ba da kuɗi akai ba. So idan yau misali kamar yadda na ji wani yana ba da shawara wai kan cewa wai a sai da kadarorin a biya, ka yi kasa riga sai da riga kasa riga, ka sai da kadararka bata biya maka buƙata ba, to kuma gobe me zaka sayar?
To amma ita yanzu amfanin mai taimaka?
Me?
Ita kadarar tun daga shi.
Gashi ko tana riƙe da gidan pension din?
Ƴaƴayen pension suna ta mutuwa?
A'a, ai wa ya ga maka suna mutuwa?
To akwai wanda aka ce ya mutu da ma takardar garatutinsa a kirjinsa ba a biya shi kuɗinsa bai, wannan wanda wannan za a iya alakanta shi da cewar ɗaya daga cikin matsalolin da suka dame shi kenan ko?
To ai ka san propaganda bai da wayanta. Ko ran da muka yi wannan zanga-zangar lumanin ma.
Ba ku yarda cewar ƴan fansho da yawa suna cikin larura irin wannan ba kenan?
Tsaya ka ji, ina zuwa tukuna. A'a, ba wa za mu ce ai ba ai larura kowa da irin tasa. Kowa da irin tasa. Ai da Allah ya halicce mu ma gaba ɗaya mu ai bai ban mu irin mu ɗaya ba. Kowa ya bambanta shi.
To a ce dan fansho yana fama da wannan matsalar, ga kadararsa can an narka ta a can, ba za ta amfana da shi ba.
Akwai ina zuwa,
Kaga ba ta amfana da shi ba kenan ba ta
wace kadara kake nufi? Wannan kadara da kake zancen gidaje wai?
Haka.
To wayannan gidaje fa bari in ga maka. Har yanzu a takarda suke mu a wurin mu. Yau in ka je hukumar fensho babu wanda zai ɗauka maka takarda guda ɗaya ya ce gashi wannan lamba gida mai lamba kaza ta ku ce an ba ku, ku je ku yanzu za ku ci. Ka gane ko? Magana tana na ƙasar yanzu.
To kaga wani ƙarin al'amari kenan da shi ma a ka'ida za ku iya kaiwa gaba, amma ba ku yi ba kuma.
Ka gani? Ina zuwa. Yanzu ba tambaya ta kai na gaya maka ba, in ba mu kai gaban ba za ka san wannan bayanin yanzu?
To ai ka ce a takarda kawai abin yake ba amma mallaka muku su duk da kuɗin ku aka ɗauka aka je aka yi su.
To ai ba kammala ba. Ba a kammala ba. Ka san komai na gaya maka daki daki tsari ake bi. Ko ba haka bane?
Wani sai ya ce kamar ba kwa hanzartawa wajen tabbatar da lalle an ɗau matakin akan lokacin da ya dace, ganin tsawon lokacin da aka ɗauka ana ta kokawar. Shine korafin da waɗansu daga cikin yan fansho.
Eh, to amma gaggawa fa aka ce aikin shedan ne. Ko ba haka bane?
Shi yasa kuke bi a hankali?
Gaggawa shi yasa dole mu bi a hankali. Kuma in Allah da za mu kai ga gaci.
Kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Insha Allah.
Allah ya sa.
Amin.
Masu sauraro, idan kuna da tambaya ga bakin mu kuna iya rubuta saƙon SMS ta lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna ma iya yin tsokacin ku a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke Facebook. Kafin mu ɗora bari mu ɗauki waɗannan saƙonni. To mai sauraro, barkanmu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio muryar jama'a, mita 99.5 zangon FM. Kamar yadda kuka ji, shirin yana ci gaba da yin duba ga matsalolin 'yan fansho a jihar Kano, Wadda muke tattaunawa da bakinmu da suka hada da Comrade Salisu Ahmad Gwale, shugaban ƙungiyar 'yan fansho ta jihar Kano, da mataimakinsa wato Comrade Sha'ibu Musa Jibrin. Kafin tafiyar mu rabin lokaci, Comrade Sha'ibu Musa, ka yi mana bayani daki-daki zuwa ga matakin da kuke ɗauka tare da kyakkyawan zaton cewar kwalliya za ta biya kuɗin sabulu.
Insha Allah.
To bari na koma ga Chairman Comrade Salisu Ahmad Gwale, wanda muka tattauna da shi a shirinmu da ya gabata, wato Comrade Umar Badamasi. Sun shiga kotu kuma sun iya cin nasara, kotu ta amince da korafe-korafensa har ta fitar da umarni wajen dakatar da gwamnati daga duk waɗannan abubuwa da suke faruwa na matsalolin fansho da kuma duk kuna da damuwa akan su kuna kokawa. Gwamnati bata yi wani abu akai ba. Wannan ba zai iya zama hujja kuma a wurin ku ku ƙara riƙewa wajen ci gaba da ƙalubalantar gwamnati don wanke kanku a tsakanin mabiyanku cewar lallai ga hukunci an yi, gwamnati ya kamata ki girmama wannan hukuncin don maslahar mambobinmu ba? Me yasa ba a yi wannan?
To an gaya maka wani abu guda ɗaya, masu sauraron mu, in gaya musu. Sanda aka yi wannan hukuncin, su suka kai a forum, suka kai ƙara industrial court. Constitution ɗinmu na ƙungiyar ɗan fansho babu inda yake da alaƙa da kowane irin forum. Categorically kuma national headquarters ɗinmu ta rubuta musu wasiƙa su daina amfani da wannan letterhead na forum. Ka gane ko? There is nothing like forum a constitution ɗin NUP. Ka gane, constitution na tare da shi. Abinda ake tsaya A'a, babu.
Su mambobin ma ba su da ikon yin forum?
A forum da ai sun yi masa rijista kamar da suke nunawa. Abin da ya tawo da national hankali kenan. Kaga rijista akan rijista kenan. Anything to do with pension an riga an gama da wannan lissafin. Ka gane wannan ke nufi? Aka gaya musu cewa categorically su daina amfani da ainihin wannan letterhead na forum. You have only come across, za ka sami state, za ka samu national, za ka samu local government a constitution ɗin NUP. Ba za ka samu ainihin pensioners forum ba, babu, su daina. Ka gane? Amma Ba zancen ni ba, zancen yanci nake maka ba, zancen constitution nake maka.
Su ba su da yanci a ka'ida kenan. To, na Na iya bangaren
Na iya bangaren constitution din mu nake wa zance. Ko suna da yanci ko ba su da shi, wannan wani abu ne. Ka gane ko? Ai har yanzu ai members ne na Nigerian Union of Pensioners. Ka gane? Kamar yadda, ka gane ko, suke ta bayani. To amma abin da nake so ka fahimta, sanda muka ji duk sun yi wannan abubuwan, ai mu ba zama zamu da su ba. Mun ji muka bibi wannan court order din da ya karanta maka jiya. Har zuwa yanzu mun tambayi Solicitor General, ka gane ko, Permanent Secretary Justice, that means Solicitor General ta jihar Kano, muka tambaye ta menene matsayin da ake ciki dangane da court order da aka yi. Gwamnatin Kano in ba dai a jiya, ka gane ko, shekarun jiya ba, har yanzu ba samu wannan court order ba da yake karanta maka.
Ba aka ba su ba?
Wallahi ba ma gwamnatin jihar Kano ba. Kuma ita gwamnatin jihar Kano, ita Solicitor General take gaya mana da muka je ofishin ta da ni da vice, ta ce su sun shirya wa appeal akan wannan court order an kawo musu. Kaga babu yadda zamu tunda mu muka yi kara ba. Su kuma ba su yarda da leadership ba. Saboda haka mu kuma, ka gane ko, a sakamakon wannan abin da muka ji, tunda yan pension da yawa za su benefiting out of wannan abin da suka yi. Saboda haka muka bibi wannan mu ji menene matsayin wannan. Har zuwa yanzu wannan court order bata je hannun gwamnati ba. To bari tafi da kai tunda ka ce wa mana lokaci a gurgujen. Ka gane, vice ina yanzu yayi magana akan yadda ainihin wato kenan a wato remittances ɗin nan da aka yi ta magana, wanda duk shi ja wannan hayaniya, yace a cikin pension law ɗin nan, a gurguje, in aka dubi section 7, I mean section 8 of the pension law, ka gane ko, 2007, ai waɗannan yadda ake tattara waɗannan kuɗaɗen ga yadda yake. Kaga state government an ce da consolidated revenue, ka gane ko, fund, ka gane, consolidated abin nan fund za ka yi wannan kuɗin ko za a ciri wannan kuɗin. Sannan local government aka an ce daga joint account, ka gane ko, an ce su kuma parastatal an ce daga subvention or grant za ka ciri wannan kuɗin. Sannan shi kansa ma'aikaci, inda kuma shi ma'aikaci ba a masa adalci ba, kuɗinsa aka ce at source za a yanka. Kaga shi ba yadda zai yi, tunda an ce at source daga albashinsa. Wa yake da access ta albashin ma'aikaci? Gwamnati. So gwamnati ta ciri wannan kuɗin ta tura. Inda gizo yake sakar, wanda mun sha faɗa, kuma duk rigimar da muke da gwamnati, wata za mu iya zuwa mu faɗe ta, wata ba za mu faɗa ba, sai an yi tura ta kai bango, dole za mu faɗa mu ce on data za mu yi quoting references da zaman da ake ta yi da mu. Wannan ya zama hujja, kuma mai ihu akan wannan abun daidai ne, wanda bai sani ba a wannan ranar zai sani. Ka gane, tunda mu Jagorori ne mu, nauyi ya hau kanmu, dole ne mu zama muna da bambancin fahimta da ta ainihin waɗanda suke mu. Ko ba don koyo ba, saboda shi shugaba Allah da irin shugabanci ai ya san zai iya ne, kuma tunaninsa da na ragowar mutane bai zama iri ɗaya ba. Amma does not mean idan kana da wani tunani ko kana da wani ƙorafi ko kana da wata shawara, ofis ɗin ƙungiya mun faɗa ko yanzu abu ɗaya ke, duk ƙanƙantarka, duk girmanka, provided kai ainihin abin da ake cewa wato kenan bona fide member ne kai na ƙungiyar ɗan fansho. So ba mu rufe ƙofar mu ba, shi yasa muke cewar ba adalci ake mana ba, saboda ba a zuwa wallahi akwai mutumin da Eh, akwai mutumin da ito yana huci akan wannan deduction din, ito yana ta numfarfashi.
A ga motsin da kuke yi.
Wallahi tallahi isa ni na kalli ainihin computation ɗinsa, na ga ya kamata a biya shi tun a baya ya kamata a biya shi. Na ce ina computation ɗin ka ce gata. Na rantsa ma da girman Allah ba alfarma aka yi masa ba. Ni na tsaya idan ba sai da ka biya shi kuɗin ba Allah ya tsina. Sai da ka biya shi ga fitarsa. Na ce ni ne ne maka kaza, ne maka kaza, sanda muna waje kaza. Yace shi idan sa ya rufe ma shi bai gane ni ba. Na ce zauna, menene yake tafi da kai? Ga BRO. His own alibi witness. Yace ai wannan kuɗi da ake yanke mana kaza kaza. Da na ɗauko abubuwan da muke ta yi akan wannan kuɗin da abubuwan da muke yi, muka ce yanzu with all this kai ka yarda mu shiga gidan rediyo muna da waɗannan abubuwan da muke ta yi mun motsa akan waɗannan abubuwan, mu zo mu ta ihu muna faɗa wanda za ka yi abun da shi in ya ga masa ya ce ba zai ba. Ayo a ai shi nake gaya maka.
To kaga da kai mai bayani ya gamsu. To da wannan bayanin kun ga kun tara shugabanni na ƙananan hukumomi kun ce su yi wa mambobin yan fansho ba za a ƙara samun gamsuwa da sassaucin abin ba.
Wallahi muna yi, muna yi, ina gaya maka. Wallahi tallahi ana yi, ina gaya maka kai a nan ka samu mutum 30, ni kuma na samu sama da mutum 100 sun fahimci abin da ake ciki. A sakamakon saƙon da muke aika musu, a sakamakon season of zama da muke da su.
To ba mu da lokaci.
Amma a ƙarshe a
Akwai naira miliyan 100,000 da aka ce, naira miliyan 1,000 kai da aka ce gwamnati ta fitar kwanakin baya. Za a ɗan rage raɗaɗi ga wannan matsaloli. Shi ma an yi magana cewar kun yi 'yan bora da 'yan mowa.
Wallahi ba ka ba ne. Bari in gaya maka yadda aka yi. Yan bora da yan mora. Ina cin ina ɗaya daga ciki mai saurayi na Kabiru Ado Minjibir ina ci na. Sanda muka je muka samu Excellency a Abuja, muka same shi. Ya ba mu 500 million kamar da aka faɗa sanda muka gudun nan. Muka yi tsinke muka tafi mun uku da JNC da NLC da NUP, muka je muka samu Excellency. Iya je mu same shi Abuja. Mun je mun zauna da shi, mun nuna masa wannan abin da ka ba mu 500 ba za ta yi ba. Ba za mu yi da wannan ba. Kaza kaza ga dalilan mu. Excellency ka gane ku iya da mu a nan gurin. Sai ya ce to abin da za a yi January, tunda already ya riga ya ba da release na 500 million a December, January in ya ba da 500 million again, saboda ka hada 1 billion a fara tashin biyan wannan. Amma ga yadda za a yi wajen waɗannan abubuwan a disbursing na wannan kuɗin. Amma abin da yake so masu sauraron mu su gane, da aka zo sai a gwamnati ita ce to shikenan ga tata mutanen da take so a biya saboda siyasa. Kabiru Ado Minjibir, ni da ba shawara na ce a gaya gwamnati, gwamnati ta kawo mana kuɗin da za mu entertaining mutanenta, amma ba a cikin wannan 1 billion da aka ba mu ba. An ba mu 1 billion, an ba mu kuma yadda za mu yi disbursing kuɗin nan, amma kuma a turo mana mutane daga gwamnati a ce mai musu alfarma, ba za mu iya yin wannan ba. Amma gwamnati kawo mana kuɗinta, gashi kuɗinta ne za ta dinga ba mu alfarmarta, ana lissafi har kuɗin su ya ƙare. In kuɗin su ya ƙare shikenan, mu da wannan a wancan ƙa'ida take. Wannan shine abin da aka yi. So in ma wanda iri taya jiya aka ga an biya shi, je i tambayi shi wannan din, gwamnati ce ta turo shi, in gwamnati ce ta turo shi a wani kuɗin, a wani ajin aka ɗauki wannan kuɗin aka biya. Wannan shine abin da nake so mutane su.
Akwai saƙonni daga da yawa daga masu sauraro. Daga cikin su akwai ɗaya daga cikin su da ya ce ni ɗaya daga cikin 'yan fansho ne. Amma abin da na sani shine members na Nigerian Union of Pensioners suna da 'yancin su kai ƙara domin neman haƙƙinsu. Kuma waɗancan da suka kai ƙara individually ne suka kai ƙara, ba daga Pensioners Forum ba. Haka kuma Solicitor General bai faɗi gaskiya ba, domin gwamnatin jiha da Pension Fund sun samu wakilcin lauyoyi a kotu lokacin da waccar aka yi wancan hukunci. Don haka ba za su ce gwamnati ba a bata kwafi na jajibin ba.
Court order zaman lauyansu daban fa. Haka wata wannan ya saurare ni fa iji na zana da kai an yi magana an yi hukunci a kanka in favor of ni, kai you are not in favor, ka gane ko? So abin da ni nake bayani a nan gurin shine wannan zama da aka yi da banki sun tura lauyoyinsu, a gaban lauyoyinsu aka yi hukunci. Da aka fitar da court order, su suka je suka biya kuɗi aka ba su court order, ka gane ko? Aka ba su at the same time international court za ta tura gwamnati. Shi ne nake faɗa wa masu sauraron mu su gane wacce za a tura gwamnati ita ce har yanzu ba a bayar ba. Ba cewa ne ba a gaban lauyoyinsu aka yi ba. Shi ita kuma gwamnati Tana ba ta aiki da abin da lauya bai gama, sai abin da an yi kaza, an yi kaza, an kada ku a kotu, gashi gashi ga kun court order for implementation. Amma wannan takardar da a bayar
Amma me ya sanya ba a miƙa wa gwamnati umarnin kotu?
To ni ba ne zaka tambaya ba. Ai ba ne zaka tambaya ba.
To da sai ku bi diddigi ku ce a ba da umarnin ku miƙa wa gwamnati.
A mu mun tambaya wannan A mu mun yadda, a mu mun tambaya an ce a bayar ba.
Kuma kun yadda
Ba a bayar ba. Kaga wuce means kaga wanda suka je suka samu court order, ai kuma su suna da haƙƙi kuma again su ma su bibiyi wannan abun. Ka gane ko? Idan sun bibiya a ofishin ita Solicitor General, ta gaya masu cewa har yanzu ba mu samu wannan court order ba daga Industrial Court. Ku je ku tambaye su, sun turo mana, in sun turo mana su ba ku register da suka turo mana, an muka yi acknowledging. Wannan shine abin da za a yi.
To, ma sauraro, ai mana afuwa, lokacin namu ya riga ya kare. Wata dai nan gaba in dama ta samu, ciyaman, za ku sake.
To ni na da abubuwa saboda akwai alƙalma na kuɗi da aka bayar.
A'a, sai nan gaba. In mun samu dama, yanzu lokacin namu ya riga ya kare, ayi mana afuwa.
To nan gaba. To nan gaba.
Masu sauraro, kun ji mun ci gaba da yin duba ne da ya ga matsalolin yan fansho, yadda ake datse musu kuɗaɗen su da kuma rashin biyan garatuti na tsawon shekaru, wadda a yau muka ji matsayin ita kanta ƙungiyar yan fanshon da muka tattauna da shugabanta na Kano, Comrade Salisu Ahmad Gwale, da kuma mataimakinsa Comrade Sha'ibu Musa Jibril. Mun gode, Allah mai da ku gida lafiya. Adamu Ismail Garki shine jagoran shirin, a madadin yan uwa abokan aiki Salisu Baffayo da Nura Bello da kuma injiniyoyinmu da suka kula da na'ura, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.